نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi da ya ƙunshi amsa tambayoyin da kuke aikowa na fatawa a ɓangarori daban-daban na addinin Musulunci, tare da sauraron amsoshin tambayoyin daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Allah ya gafarta malam, da farko mu ne maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
محمد نبينا بنور وادينا.
To, bayan da a shirinmu da ya gabata malam ya yi mana bayani dangane da falalar da ke tattare da yin tsayuwar dare, wato sallolin da ake yi da daddare, ƙiyamun laili. Insha Allah a wannan shirin muna sa ran malam ya yi mana bayani a game da sallar Idi, hukunce-hukuncenta da abubuwan da ya kamata mu kula dangane da sallolin Idi. Akramakallah.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Hakika sallar Idi guda biyu wanda muke cewa sallah babba da sallah ƙarama, duk da malamai sun daɗe suna jan kunnenmu mu daina kiran wannan sallah ƙarama, domin babu wani abu ƙarami a cikin addinin Musulunci. Allah ta'ala ce wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wanda ya girmama sha'air, wato duk abin da Allah ya shar'anta ko ya ɗaukaka darajarsa, wannan alama ce ta taƙawa na tsoron Allah a cikin zuciyar mutum. Da haka suka ce sai dai mu ce sallar Idi mafi girma da kuma sallar Idi babba, domin yawmal hajjil akbari, al'akbar mafi girma kenan, abin da ke bin mafi girma kuma shine mai girma. Don watakila wasu suna iya cewa to ai an kira waccan sallah ɗin sallah mafi girma, shi yasa mu ma muka kira ita wannan ɗin ƙarama. Sai mu ce to ba haka ya kamata a ce ba. In an ce mafi girma, mai binsa kuma sai a kira shi mai girma. Wato kenan sallar da ake yin ta in an ƙare azumi ita ce sallah mai girma. Sallar da ake yin ta kuma a lokacin aikin haji 10 ga watan Zulhijja ita ake kira sallah mafi girma. Wato wannan ana yin ta 1 ga watan Shawwal, waccan kuma ana yin ta ranar 10 ga watan Zulhijja. To wannan su ne idi guda biyu waɗanda al'ummar musulmi suke yi. Idi, kamar da muka shina, kalma ce da ke nuna sabunta abu ko komowarsa ko dawowarsa ko maimaituwarsa ko kuma sabo da shi. Kamar yadda Malam Ibn al-Arabi yake cewa an kira idi idi saboda yana dawowa kowace shekara da abin da zai faranta wa mutane rai. Hakan al-Imamu Nawawi yake cewa sun ce an kira idi idi ne saboda dawowarsa da maimaituwarsa, ko kuma saboda dawowarsa da farin ciki da ake samu a cikinsa, ko da fata na alkhairi ga wanda ya riske shi. Shi yasa idan matafiya suka yi tafiya ake kiran wannan tafiyar tasu idi saboda fatan ko sa dawo lafiya. Haka na an ce an kira idi idi ne saboda yawan alkhairi na Allah da yake yi a bayinsa a wannan rana, ko kuma saboda al'adu na alkhairi da bayi suke gani a wannan rana. Idi na musulmi, musulmi suna da idi guda uku. Akwai idi da ake yi bayan an ƙare azumi, wanda mu muke kiransa sallah babba. Akwai kuma idi da ake yin an sauko Arfa, an yi kwanan Muzdalifa, an wayi gari 10 ga wata, wanda muke kiransa idi wato mafi girma. Sai kuma idi na ranar Juma'a. Waɗannan su ne idika guda uku. Sallar idi ta tabbata a cikin Alkur'ani inda Allah ta'ala yake cewa fasalli li rabbika wanhar. Mashhuri wato shahararriyar magana daga wajen malaman tafsiri, kalman fasalli a nan an fassara shi da sallar idi. Cikin sunna kuma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisai mutawatirai sun tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallar idi guda biyu.
An rawaito daga Abdullahi ɗan Abbas yake cewa na halarci idi tare da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka na halarci sallar idi a lokacin gwamnatin Sayyidina Abubakar, na halarci idi a lokacin gwamnatin Sayyidina Umar, na halarci idi a lokacin gwamnatin Sayyidina Usman. Sun kasance sai sun yi sallah tukuna suke yin kutuba, kamar yadda wannan hadisi ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Hakanan daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara musu yarda, yake cewa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar sun kasance sai sun yi sallar idi tukunna suke yin kutuba. Hakanan malamai sun yi ijma'i, kamar Malam Ibnu Qudama a cikin Almuguni ya kawo, cewa sallar idi tana nan a cikin shari'ar Musulunci, sai dai inda suka yi saɓani dangane ga hukuncin yin sallar idi ɗin. Wasu malaman har an samu maganganu guda uku dangane ga maganan sallar idi. Ita dai wannan rana ta idi guda biyu da muke da su wata shari'a ce da Allah shar'anta, wani zaɓi ne wanda Allah ya wa bayinsa. Kuma waɗannan ibadu guda biyu za mu ga suna biyo bayan wasu manya-manyan rukunai ne guda biyu daga cikin rukunan Musulunci guda biyar, wato su ne hajji. A cikin hajji ake sallar idi mafi girma, bayan an ƙare azumi ake yin sallar idi mai girma. Kuma a wannan rana ne Allah yake yin gafara ga alhazai, wato washegarin ranar Arfa kenan, da kuma washegarin an ƙara azumi, wanda Allah yake yin rahama ga masu yin azumi, yake yaɗa rahamarsa a cikin bayinsa wanda suka yi masa biyayya. To da haka malamai suka ce, to me hukuncin ita kankanta sallar idi? Ita wannan sallah ta idi wajibi ce ko mustahabbi ce ko kuma me hukuncinta? A nan ne aka samu maganganu guda uku daga malamai. Magana ta farko, akwai wanda suka ce sallar idi wajibi ce akan kowa ya fita sallar idi. Wannan shine abin da Malam Abu Hanifa da wata magana daga Al'imamu Shafi'i da wani ƙaulin daga Imamu Ahmad da wani shashi daga cikin malaman mazhabanmu ta Malikiya, wanda kuma shine Sheikhul Islam ya zaɓa, cewa sallar idi wajibi ce akan kowa ya fita sallar idi in ba wani uzuri gare shi ba. Sun kafa hujjoji akan wannan da dalilai guda shida. Dalili na farko, fasalli li rabbika wanhar, wanda mun ce a cikin tafsiri ƙaulin da ya fi shahara shine fasalli a nan yana nufin sallar idi. Na biyu, Allah ya ce litukabbirullaha ala ma hadakum, wato don ku yi kabbara wa Allah, ku girmama Allah bisa abin da ya shiryar da ku na alkhairi. Yin cewa a yi kabbara a sallar idi, wanda shi wannan aya take nufi, ko lokacin haji, umarni ne da yin sallah ɗin wanda ya haɗa da kuma wato wajabcin ita wannan sallah. Na uku suka ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a rayuwarsa kaf ya lazamci sallar idi, baya barin sallar idi a kowane lokaci. Kuma haka khalifofinsa, haka shugabannin musulmi har zuwa yau ɗin nan, duk ranakun nan guda biyu in suka zo, za ka ga sarkin gari da gwamnan gari da manyan gari da duk al'umma da mata da yara, kowa ya tashi cikin farin ciki, an caɓa kwalliya da ado, an fesa turare, an sa kaya masu kyau, an fita domin halartar wannan rana. Wanda ke nuna wannan, suka ce ya nuna ba abu ne ƙarami ba. Sannan umartar da aka yi wa mutane su fito sallar idi ga baki ɗayansu, hatta mata ma ba a bar su ba, hatta amare da suke cikin ɗakin angwancinsu, hatta mata masu jinin al'ada, an umarci cewa su fito sallar idi. To suka ce wannan cewa hamma wacce ba ta da hijabi, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, to idan matar ba ta da hijabi fa? Ya ce ‘yar uwarta ta sako ta a cikin hijabinta, ma'ana in tana da hijabi biyu ta ara mata, ko kuma tana da babban hijabi ta sako ta daga baya ta rufo ta su taho tare. Sannan na biyar suka ce wannan wani alama ce daga cikin alamomi da suke bayyanar da addinin Musulunci, wanda duk duniya za ka ga musulmi sun fito sun cika masallatai, wanda wani babban biki ne na addinin Musulunci kamar da sallar Juma'a take. Saboda haka wannan shi ma yana nuna wajabcinta. Sannan suka ce tunda har tana tsayawa a matsayin Juma'a, idan suka haɗu da Juma'a da idi a rana ɗaya, to an ba mutum dama in ya yi niyya a wajen sallar idi cewa ya haɗa da Juma'a, musamman ga wanda yake nesa ko wanda yake kwazazzaban da ba zai iya sakkowa ba, ko yake kan tudu, ko yake tsallaken rami, ko yake tsallaken titi ko na jirgi, ko wanda yake da wahalar tsallakawa, idan ya yi sallar idi da niyya ta ɗauke masa har da Juma'a. Suka ce to abin da ba wajibi ba, ba fa zai ɗauke wajibi ba. Wannan shine dalilai guda shida Na malaman da suke ga wajibi ne kowa ya fito sallar idi, ko me kake ka bari ka taho sallar idi, kuma ka kwaso 'ya'yanka da matanka ku taho baki ɗaya. Masu magana ta biyu waɗanda suka ce sallar idi wajibi ne amma akan wasu, wato fardu kifaya ne ko alwajibul kifa'i ne, ma'ana idan wasu suka yi sun ɗauke ma wasu. Suka ce da za a samu gari gaba ɗaya ba a sallar idi, to duk garin sun yi laifi, amma in aka samu wasu sun yi sun ɗauke ma waɗanda ba su je ba, kamar yadda sallar jana'iza take, in wasu sun yi sun ɗauke ma wasu. Masu wannan ƙauli akwai wasu daga cikin mazhabar Imamu Ahmad bin Hanbal da wasu daga cikin mazhabar Imamu Shafi'i suna da wannan dalilin. Su ma sun kawo dalilansu, daga ciki akwai wato cewar ba kowa sai ya je ba, saboda ba abu ne da yake na farilla ba, kuma hadisi ya zo cewa Allah ya wajabta mutane salloli guda biyar ne. Hawan ya tambayi manzon Allah, akwai wata sallah a kaina bayan wannan? Ice a'a, sai dai kai ta ɗau'i. So da suka ce in aka yi wannan ya isa. Sannan malamai na uku suka ce sunna ce mai ƙarfi ita wannan wato sallar idi, sunna ce mai ƙarfi, bai kamata a yi sakaci ko a yi wasa da ita ba. Masu wannan akwai Al'imamu Malik, akwai Al'imamu Shafi'i da wasu daga cikin almajiransu. Su ma sun kafa hujja da hadisin nan na balaraban nan da ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da salloli guda biyar. Ya ce akwai wata sallah a kaina bayan waɗannan biyar ɗin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a'a, sai dai ka yi taɗawu'i. Kuma suka ce sallah ce da take da ruku'u da sujjada, kuma ba a mata kiran sallah, ba a mata iƙama, ba a nafila gabaninta, ba a nafila a bayanta. Da haka ta zama kamar sallar hantsi take ko sallar duha. Suka ce to wannan shine dalilin su na cewa ita wannan sallah ta idi bata zama wajibi ba. To bayan waɗannan maganganu na manyan malamanmu, Allah ya saka musu da alheri, ya sa aljanna ce makomarsu, kowa da irin ƙoƙarin da ya yi na ya kare wannan addini ko yaɗa shi, ba wai san rai ko son zuciya ya sa kowa ya faɗi nasa ba, kowa akwai abin da ya dogara da shi. To bayan nazari akan waɗannan maganganu, mafi yawan malamai sun fi tafiya akan cewa sallar idi wajibi ne a jeta, sai dai in mutum yana da wani uzuri. Kuma za ka ga mutane ko suna da uzurin sukan bari, saboda abu ne da ke faruwa sau biyu rak a shekara, bai kamata a ce mutum bai je sallar idi ba. Lokacin sallar idi yakan fara ne daga lokacin da rana ta ɗaga gwargwadon rumhi, wato gwargwadon irin a ce 7:30 zuwa 8, kuma yakan ƙare da zawali shams, wato idan rana ta haura 12 aka tafi ta yi zawali, to a lokacin wato lokacin sallar idi ya ƙare, kamar yadda Malam Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Ahmad bin Hanbal suka tafi a kai. Sun kafa hujja da hadisin Abdullahi bin Busrin, wanda sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya fita tare da mutane ranar idi na babbar sallah. Wato yanzu in mun ce babbar sallah muna nufin sallar da ake yi wanda mutane suka saba. Din ba a ce karamar sallah ba, ga ba su gane ba ko? Kuma mu karaman muke so mu kare bakin mu daga karanta wannan sallah, a ce karama sallah kuma karama. Kalman karaman ce malamai suke mana gyara a kai, mu daina cewa sallah karama, don ba wani abu ƙarami wanda Allah ya umarni a yi shi. To sai dai tunda an saba muka ce babba sai a ɗauka waccan babbar. To kuma muna so mu canza ya zama wannan babbar sallah, waccan kuma sallah mafi girma.
Sallar shan ruwa dai kenan.
Yawwa, sallar shan ruwa daga azumi. In ma muka bata wannan sunan yayi, sallar shan ruwa da azumi, da kuma wacce mun kira ta mafi babbaɗin waccan ba matsala. Amma ita Yawa, ko sallar layya.
ko sallar layya.
Muka ce sallar shan ruwa daga azumi ko sallar layya, kaga wannan istilahin wato yayi, mutane za su fi ganewa. To ita yake cewa sai wato liman ya ɗan yi jinkiri, sai wani ya masa inkari, yake cewa mun kasance mukan gama wannan sallar ne lokacin da lokacin sallar duha yayi. Kuma abin da aka fi so ita sallar wato layya lokacinta a yi ta da ɗan wuri ita, don mutane su samu lokacin da za su dawo su yi layya, kada lokaci ya ƙure. In aka ja ta to ba za a samu cikakken lokaci na yin layya ba kafin azahar, wanda kuma an fi so a yi layya kafin azahar, domin ita ibadar layya takan zo ne bayan sallar idi, saɓanin kuma idi na shan ruwa, shi kaga an fi so ita kuma ɗan jinkirta ta. Ita kuma dalilin jinkirta ta don a ba mutane lokaci ne su fitar da zakar kono, zakafin da kai, tunda kaga ita kuma ana yin ta ne kafin tafiya idi. Wato kaga Allah da iko, ita zakkar kono ko zakafin da kai, ita kafin a tafi idi shine lokacin da shari'a take so a yi.
Ita kuma layya sai an sako idi ake so a yi. Idan mutum bai fitar da fidda kai ba har aka sako idi, to ya yi sakaci, ya saba. Haka idan mutum kuma ya layya shi ma kafin a tafi idi, shi ma ya saba. Da haka namansa ya zamo balangu da tsire, saboda bai bari an yi a lokacin da ya kamata ba. To wannan yasa tunda waccan sai an sakko ake yin ibadar, shi yasa ake so a yi ta da wuri don a samu isasshen lokaci bayan an sako. Wannan kuma da yake ibadar da ake na fitar da zakka fidda kai kafin a tafi idi ne, shi kuma an fi so a ba wa mutane cikakken lokaci, a ɗan ɗaga ta zuwa kamar ƙarfe 9 zuwa 9:30 zuwa 10 ma, don mutane samu dama su fitar da zakka fidda kai su rarraba mutane kafin su iso zuwa sallar idi. Yasa malamai suka ce to idan mutum wannan sallah ta tsere masa, yaya zai yi? Wato bai samu fitowa ya sallar idi ba, zai iya rama ta ko zai iya yin ta a gida tare da iyalansa? A nan ne ma malamai suka faɗi surori guda uku na yadda wannan sallah za ta tserewa mutum da kuma yadda mutum zai yi in ya samu kansa a ɗaya daga cikin waɗannan halaye guda uku. Na farko, mutum bai ma san da sallar idi ɗin ba, ba a san yau ne sa ranar idi ba. Mutane sun yi bacci ko sun shagala ko kuma ba samu labari ba, sai bayan rana ta yi zawali sai aka ji labari cewa ashe ma yau ne idi. To wannan mutane suna da uzuri bisa haka, saboda haka sai sallace ta washe gari, sai a batta sai gobe, sai a yi ta gobe. In dai har rana ta yi zawali sai a bari to gobe a yi, kamar yadda malamai da yawa suka tafi a kai. Akwai Malam Abu Hanifa da Malam Shafi'i da Malam wato Ahmad bin Hanbal, saboda hadisin Abi Umair dan Anas daga ɗaya daga cikin sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wato ba samu labarin ganin wata ba sai da lokaci ya ƙure, sai aka ce to su bari sai gobe, in ya so sai su fita su sallar idi. Sannan na biyu, a zama an samu jinkirin sallar idin ba tare da wani uzuri ba, ha kawai mutum ya ki zuwa sallar idi ba tare da wani uzuri ba. To a nan ne malamai suke ganin idan har mutum da gangan yayi, to sallar ta faɗi a kansa, domin dama kamar sakaci yayi, ko bai damu da sallar ba, ko bai sa ta a ransa ba, ko bai mahimmanta ta ba. To sannan kuma akwai makara, mutum ya makara wajen fitarwar ko kuma ya makara wajen yin wanka ko wajen shirye-shirye, sai ya ji an ce an sauko. To a nan mutum yana iya tara matansa a cikin gida su yi wannan sallah, sai dai ba zai huɗu ba da sauransu ba, kawai sallah za a yi raka'a biyu a bar shi haka. To wannan sallah tana da ladubba da ake so mutum ya kiyaye wajen yin ta, musamman sallar idin nan guda biyu wanda muka ce idin shan ruwa da kuma idin layya. Akwai abubuwa da ake so mutum ya kiyaye na mustahabbai ko waɗanda za su taimaka mutum wajen ƙara samun lada a wannan rana ta idi. Daga ciki akwai yin wanka. Lalle mutum ya salla wanka, ya samu sabulinsa mai ƙamshi ya salla wanka, kamar yadda aka rawaito daga Abdullahi dan Umar cewa ya kasance yana yin wanka ranar wato idi na shan ruwa kafin ya buga sammako zuwa masallacin idi, wanda shi dama masallacin idi mun san a wajen gari ake yin sa, saɓanin Juma'a da sauransu. A nan na biyu, an so mutum ya aswaki, ya kuma sa turare, ya kuma tsaftace jikinsa da kyau, ya ciccire wato ya aske gashin hammata da gashin gaba, ya datse gashin baki, ya yanke farce, ya gyara gashin kansa, ya aswaki. Saboda fita wannan an rawaito daga Abdullahi dan Abbas yana cewa in mutum yana da turare to ya shafa shi, sannan ya aswaki a wannan rana. Sannan na uku, an so mutum ya sanya tufafinsa mai kyau, saboda shi ma hadisin Abdullahi dan Umar da yake cewa Sayyidina Umar ya ga wata alkyabba da aka yi ta da zaren istabarak ana sai da ita a kasuwa, sai siyo ya kawo Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce, ya Rasulallah, na sai maka wannan riga ne domin ka dinga yin kwalliya da ita ranar idi da kuma ranar tarar baƙi. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga ai wannan zaren mai tsada ne wanda aka hana sawa, yana cikin nau'in alhariri. Sai yake ce masa, ai wannan rigar masu sa ta irin waɗanda ba su da rabo a lahira ne. Saboda haka sai Sayyidina Umar ya bayar da wannan riga ga wani ɗan uwansa wanda ba musulmi ba, ya aika masa da wannan rigar wanda shi can yana iya sawa. Saboda haka Malam Ibnu Qudama yake cewa wannan hadisi na cewa Sayyidina Umar ya siyo wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama riga mai tsada don ya dinga yin kwalliya da ita ranar idi da ranar taron baƙi, ko Manzon Allah bai masa inkari ba, ya nuna cewa lalle mutum ya zama ya sa riga mai kyau domin fita sallar idi. Haka na Imam Malik yake cewa na ji malamai da yawa suna son sanya turare da yin kwalliya a ranar idi.
Kuma shi wato liman wanda zai ba da sallah shi ya fi cancanta a ce ya yi kwalliya, domin shi jama'a za su dinga kallo lokacin da ake sallah. Haka nan Malam Hafiz Ibn Hajar Askalani ya ce an rawaito daga Ibn Abduna da Imam Al-Baihaqi da sanadi ingantacce zuwa ga Abdullahi dan Umar cewa yakan sanya tufafi da ya fi kowanne kyau a cikin tufafinsa idan zai fita ranar Idi. Haka Malam Ibn Qayyim yake cewa wato mutum ya sanya mafi kyawun tufafinsa, kuma an so ya asin da asin, wato in farare zai sa farare gaba ɗaya, wato ranar Idi da kuma ranar Juma'a, ko ya sa koraye ko ya sa jajaye masu ratsin wato zane, ko dai tufa dai wanda ya san dai zai masa kwalliya kuma ya masa kyau, kuma ba irin wanda kafirai suke sa ba. Sannan an so mutum ya ci abinci kafin ya fita zuwa sallar Idi na shan ruwa, domin kada mutum ya ɗauka har yanzu azumi bai ƙare ba. Shi yasa aka so mutum ya ɗan ci wani abu kafin ya fita, kuma abin da za a cin an fi so ya zama dabino. Amma a wajen sallah ta wato layya, wannan abin da aka fi so kada mutum ya ci komai har sai ya dawo daga sallar Idi. Ya zo idan an yanka ragonsa sai an feɗe, to sai ya ci hanta ɗin. Domin malamai sun ce tun da hadisi ya zo farkon abin da 'yan aljanna za su fara ci in sun shiga aljanna, wani ƙaton kifi za a yanka, to hantarsa za a fara gasawa 'yan aljanna su ci. So saboda fatan mu shiga aljanna a gasa mana wannan hanta, aka ce idan mutum ya dawo daga Idi an yanka ragonsa, sai a yanko hanta ɗin a gasa a bashi ya fara ci, saboda wancan fata da ya zo a wancan hadisi. Wancan kuma da mutum zai ci dabinan, an fi so ya ci ƙwaya uku in zai fita sallar Idi kamar yadda ya tabbata. Sannan abu na biyar, an fi so mutum ya fita sallar Idi da ƙafa, kuma ya tafi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Malam Ibnu Qudama ya ce daga cikin waɗanda suka so a tafiya ɗin nan a ƙasa ka a hau abin hawa an za a Idi, akwai Umar dan Abdul Aziz, akwai Malam Nakha'i, akwai Malam Sauri, akwai Malam Imam Shafi'i. Suka ce domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana fita sallar Idi a ƙasa kuma ya dawo a ƙasa. Sai dai idan guri da nisa ko mutum zai kwashi yara da mata, kaga tafiya sai ta yi masa tsawo. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fita Idi ne kamar da zuwa hadisin Abdullahi dan Umar, shi ma a ƙasa ya dawo a ƙasa. Haka yana daga cikin sunna mutum ya fita sallar Idi a ƙasa, kamar da Imamu Turmuzi ya ce akan wannan hadisi mafi yawan malamai suka tafi. Sannan na shida, sallar Idi an fi so a yi ta a wajen gari. Kamar yadda muka faɗa, ba a yin ta a masallaci in ba wata larura ba, kamar ana tafka ruwan sama ko ana ƙura ko ana yaƙi ko ana cikin tsoro ko wani tashin hankali. To a lokacin sai a yi ta a masallatan Juma'a. Amma in ba haka ba, an fi so a fita waje, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana fita sallar Idi ne a bayan gari, a cikin fili babba wanda ake fita bayan gari a duk sallolin Idin nan guda biyu. In ya je kuma sai ya fara yin sallah, kana kuma sai a yi huɗu ba.
Na'am, to Allah ya saka malam da alkhairi, amin summa amin. Masu sauraro, a nan za mu kwana a wannan bayani da malam yake mana dangane da sallar Idi, tare da alkawarin cewa in Allah ya so a shirinmu na gaba malam zai ci gaba da yi mana bayani a game da sallar Idin. Da aka sai a kasance tare da mu, amma kafin sannan anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu.
A madadin sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo da yake kawo muku shirin da kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi, Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairansa, amin summa amin. Sai abokan aikin da suke taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.